Koma kwana 2 kafin nan. Sannan kuma wani ba zai zo miki watan nan ya zo a jere, wani wata ya zo a jere ba, sai ya tsallake ko ya tsallake wata 3 ma tukunnan sai ya zo. Da haka da haka har wata ran ya tafi, shi kenan ya tafi gaba ɗaya. To Allah ya sa mu dace. Na san na tsawaita, amma dai ina so malam su ɗan gyara, malam amin gyara.
So mun gode sosai mu ma da masu sauraro a madadinsu wanda ba su da daman isar miki da wannan godiya. A bar
Ne da addu'ar alkhairi ga ita wannan baiwar Allah da ta yi dogon bayani dangane da abin da ya shafe su iyaye mata na abin da ya shafi batun maganar jinin al'ada. Wannan ɗabi'a ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mata a kai, kuma jinin al'ada al'amari ne wanda yake da alaƙa da hukunce-hukunce masu yawa a shari'ar Musulunci. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa cewa wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Cewa suna maka tambaya kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi jini na haila, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to ka gaya musu cewa jinin haila ƙazanta ne, don haka ku ƙaurace wa kusantar mata a lokacin da suke cikin wannan jinin na haila, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki, idan sun yi tsarki kuma sai ku je musu ta inda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ku. Wannan al'amari na jini al'amari ne da yake ƙunshe da hukunce-hukunce da yawa, kuma al'amari ne da yake zuwa wa mata yanayi iri daban-daban. Shi yasa shari'ar Musulunci ta kalli abin na cewar akwai wacce yanzu ta fara, akwai wacce ta saba, wacce ake ce mata al-mu'tada, ta saba da jinin, ta san yanayin yadda jinin ta yake zuwa, sannan kuma yana zuwa da yanayi iri daban-daban. Wani lokaci yayi ta yin wasa wa wata matar a ɗabi'arsa, wani kuma saboda lalura na aljanu, wasu kuma saboda lalura na wasu magunguna da take sha ko abin nan irin tsari na family planning da dai sauransu dai. So abin nan Allah Maɗaukakin Sarki dama ya sa cewa waɗanda abu ya shafa to su suka fi sanin yaya yake kuma yaya yake zuwa musu. Malamai kuma su suka fi sanin ilimin hukunce-hukuncen al'amarin. To wannan al'amari ne da ya shafi abin nan ƴan uwa ko iyaye mata. Kuma wannan baiwar Allah da ta yi dogon bayani akan al'amarin ainihin mace ce, don haka su suka fi sanin kayan abin da ya shafe su. Sai mu mata addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Babban malaminmu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, in na fahimci yadda aka gabatar a farkon shirin cewa ya yi alƙawarin yin tsokaci akan wannan matsalar, to na san ya saurari wannan dogon bayani na ita wannan matar, kuma yanzu ga shi an sanya kai tsaye wa abin nan masu sauraro sun ji, musamman su iyaye mata, na san sun saurara sun ji abin da ta gabatar. In Allah ya yarda sai mu saurari lokacin da shi dakta zai zo ya tsokacin domin cikon alƙawarinsa.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna fatar Allah ya saka mata alkhairi, shi kuma Allah ya bashi ikon zartar da alƙawarinsa.
Amin. Amin.
يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحين.
Mai sauraro, mun zo ƙarshen zango na farko na tsokaci kamar yadda kuka ji. Za mu wuce kai tsaye zango na biyu da za mu karanto wa malam tambayoyin da kuka saba aiko mana a lambar da muke karɓar saƙo na 07061212378. Zan maimaita: 07061212378. Saƙo kaɗai za a turo mana na tambayoyi ta wannan lamba. Idan ka turo saƙon tambayanka baka ji an amsa ba, akwai tambayoyin da yawa muna bin su ne ɗaya bayan ɗaya. Ka ci gaba da bibiyar shirin. Har ma da masu kallon mu a yanzu haka kai tsaye a shafinmu na Facebook, kuma za ku iya turo tambayoyinku ba ta comment ba kamar yadda kuke turawa, ba mu samun damar bibiya. Ku turo mana ta lambar wayar da muka karanta muku. Akramakallah, tambayar mu ta farko, wai idan mata da miji sun rabu amma sai da ta mayar masa da sadakinsa, wai ba lallai ba ne ta yi idda?
To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Wannan mai tambayar tana tambaya ne akan matsalar da ta shafi shika ta hanyar mace ta mayar da wani abu wa miji, wanda a shari'ar Musulunci ake kiransa khul'i.
Wannan kul'i shari'ar musulunci ne ya bayar da dama cewa mace idan ta fahimci cewar tsakaninta a zamantakewarta da mijinta akwai cutarwa, ko kuma babu cutarwa amma yanayin salon zamantakewar Allah Maɗaukakin Sarki ya cire mata sonsa ko ƙaunarsa a cikin zuciyarta, ba ta jin cewar ta ci gaba da zama da shi a matsayin.